Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich za ta sake ta Harry Kane, sannan kuma Fulham ta dai Callum Hudson-Odoi. Shugabannin Bayern Munich sun tafi London domin tattaunawa da Tottenham akan yarjejeniyar fam miliyan 86 da za a kan dan wasan gaban na Ingila wato Harry Kane. Paris Saint-Germain ta yi amanna cewa za ta ɗauki Harry Kane muddin Tottenham ta zaɓi sayar da shi. Manchester United na cigaba tattaunawa da Fiorentina akan ɗan wasan tsakiyar nan na Morocco wato Sofyan Amrabat mai shekaru 26, yayin da kuma suke ƙoƙarin cire ɗan Brazil ɗin nan wato Fred daga ƙungiyar. Chelsea ta fuskanci damuwa a ƙoƙarin ta ɗaukar ɗan wasan Argentina ɗin nan wato Paulo Dybala da ya sake sanya hannu kan sabuwar kwantaragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma. Bayern Munich na sha'awar mai tsaron ragar na Brentford ɗan ƙasar Spaniya wato David Raya mai shekaru 27 da kuma David De Gea wanda ba shi da ƙungiya bayan ya bar Manchester United. Shi kuwa ɗan tsakiyar na Italiya wato Marco Verratti mai shekaru 30 ya kusa kammala yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal ta ƙasar Saudiya daga Paris Saint-Germain. Ɗan tsakiyar Ajax ɗin na ƙasar Ghana wato Muhammad Kudus mai shekaru 22 ya bi nuna sha'awarsa ga koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal akan Chelsea. Chelsea ta yi tayin ɗan Faransan nan na ƙungiyar Montpellier wato El Wahi akan kuɗi fam miliyan 24, abinda aka ƙi amincewa da shi. Chelsea na duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasan Southampton ɗin ɗan ƙasar Belgium wato Romeo Lavia bayan da aka amincewa ta da ta yi wa ɗan wasan na Brighton wato Moses Caicedo akan kuɗi fam miliyan 80. Fulham za ta yi ɗan wasan gefen nan wato Callum Hudson-Odoi mai shekaru 22 akan kuɗi fam miliyan 4. Da zake Everton ɗin nan wato James Rodriguez na da koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sao Paulo, ƙungiyar ta 10 kenan da zai taka leda a can bayan kwantaragin sa ya ƙare. Shi ko tsohon ɗan wasan Aston Villa ɗin nan wato Arjan Raki mai shekaru 20 ya kusa kammala yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City. Tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Man City wato David Silva ya sanar da cewa ya ritaya daga murza leda. Mai shekaru 37 ɗan ƙasar Sifaniya ya kwashe sama da shekaru 10 a Manchester City, inda daga baya kuma ya koma Real Sociedad a shekarar 2020. Silva na fama da yawan jinya, musamman lokacin da ake atisayen tunkarar kakar da za a fara a cikin watan Agusta. Dan ƙwallon kafan ya kawo ƙarshen shekara 19 da yana sana'ar taka leda. Tsohon ɗan ƙwallon Spaniya ya koma Manchester City ne daga Valencia a shekarar 2010, wanda ya kara 436 da cin ƙwallo 77 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ittihad. Fitaccen ɗan ƙwallon City an ƙaddamar da batun mutuminsa a filin wasa na Al Ittihad a shekarar 2021 ta ɗan wasa Vincent Kompany da kuma Sergio Aguero. Bayan kofunan Premier da ya ɗauka a City, ya kuma lashe FA Cup guda biyu da kuma League Cup guda biyar. Silva ya ritaya daga yi wa Spaniya ta mola a shekarar 2018 bayan ya lashe kofin duniya a shekarar 2010 da kuma nahiyar Turai a shekarar 2008 da kuma shekarar 2012 wato European Championship.